Akwai ƙasidar da yake cewa ya Allah dan sharu baba, Allah dan sharu babana. Ya kake jin ire-iren waɗannan baituna da shi fadar bege yake aiki da su wurin koɗa ka a cikin ƙasidu?
Hajiya Zahara.
Na'am.
Ya kike ji idan ɗanki yana faɗa kyan ɗabi'arki?
Na'am.
Ya kike ji a ranki?
Akwai daɗi.
Haka nake ji. Haifarsa ce kawai ban ba.
Allah sarki.
Shi ko shi a gunsa ya ce abin da ne masa iyayen da suka haife shi ba su yi masa ba.
Allah sarki.
Na zama kamar mai ciwo da yake faɗuwa ya tashi irin kamar farfadiya. Haka kawai sai rasa kaina kawai in ba na ji hira annabi ba na jin daɗi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ma'abuta sauraron mu da kallon mu daga nan Iconic FM mita 104.5 kuke cikin tare da mu a cikin shirin dandalin sha'irai, inda muke tare da muke gayyato muku shahararrun sha'irai manya-manya har izuwa ƙanani. Wani sa'in duka cikin dandalin mukan gayyato muku malaman sha'irai domin su shigo su yi fashin baki ko kuma sharhi daga cikin ƙasidunsu. Ni ce taku Zara Abdullahi Marafa da na saba jan shirin, nake cewa da ku ku biyo mu tsumbulbul domin jin da wani sha'irin muke tare ko da wani malamin sha'irin ne muke tare a cikin zauren namu. Masu sauraron mu a cikin shirin namu na dandalin sha'irai muna tare da ɗaya daga cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uba, kaka, jigo ga sha'irai masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Malam Sheikh Sharif Sani Jambulo, da shi ne muke tare yanzu haka a cikin zauren namu da kuma kukan ku masu kallon mu. Sai ku biyo mu domin jin yadda firar tamu za ta kaya da babban malamin. Malam mu ne maka barka da isowa a cikin shirin dandalin sha'irai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Ya sayyadi, a karon farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A farko sunana Sharif Sani Jambulo. Amma farko sunana Sani Bala Waziri. Mahaifin babana shine Sharif.
Na'am.
To sai aka ɗau wannan Sharif ɗin sai aka saka a sunana. Ni mutumin Kano ne.
Na'am.
Na tashi a wata unguwa Limanci nan jikin Madabo a cikin Dala Local Government. To a nan na girma. Na fara naziri ɗina ta makarantar allo. Daga ita kuma sai makarantar boko, na yi Adakawa Primary School.
Na'am.
Daga nan na fara Army Day. Sai mahaifina ya cire ni ce makarantar addini zan.
Na'am.
Sai na tafi wata makaranta Aliya Secondary. To daga ita bayan na gama sai na tafi jami'a nan University Maiduguri.
Na'am.
Bayan na gama na je na service a Plateau State, cikin Jos kenan.
Na'am.
Daga nan na je na fara wasu abubuwa na aikace-aikace. Sai na zo na tafi London.
Na'am.
A can na zauna ƙasar Ingila tsawon lokaci. Bayan samun masters ɗina sai kuma na zo na shagala da wasu abubuwa, sai kuma na zo na tafi PhD ɗina a Bakutar Rida a cikin Sudan.
Na'am.
Wannan rayuwa kenan ta karatun zamani. Sai kuma rayuwa ta karatun addini.
Na'am.
Na fara karatu ne daga makarantar allo, sannan kuma na koma wajen mahaifina inda na yi karatun tun daga kan ƙawa'idi mun fara lawali da shi.
Na'am.
Sai ya damƙa na hannun wani malami, Malam Abdullahi Uwaisu a Kano. To a gunsa ne ta karatu har izuwa yanzu.
Na'am.
Na samu hadda Ƙur'ani bayan na girma, na haddace Ƙur'ani har ma na yi aure.
Na'am.
Na yi karatu na ilmul mustalahul hadis. Bayan wannan kuma na yi karatu na mutunul hadis. Na yi karatu na usulul fiqh tun da kan waraqatu su alfiyatul usul ta Sheikh Abdullahi na Gwandu da sauran littattafai na usulul fiqh.
Na'am.
Na yi karatu na mustalahu tun daga kan littafa ƙanana na ilmul hadisi.
Na'am.
Na fara irin su Baiƙuniya kenan. Na yi alfiya ta Iraki, na yi su alfiya ta Bin Malik da dai karatu da yawan gaske har muka zo kan ilmin takharij wanda yake bambance sahihi da hasani da da'ifi.
Na'am. Na'am.
Na yi karatu na ilmin tajawid da kyan gaske, ban matsa da yawa daidai gwargwado a ciki.
Na'am.
Sai na samu kaina tsindigirgim, bani da abin da yake a idaniyata in ban da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai na karkatar da linzamin da na aiki A can cikin Akwa Ibom, Ibno Eket, na contractor da wani kamfani da ake ce masa Exxon Mobil, kamfanin Amurka ne, shi ke tsotso muku man fetur. To gamin girman mahaifi da isamu ya girma, sai tunanin na bari in dawo in zauna da shi don in nemi albarkacinsa. Na bari ban bari ba, ba na nan permanent, amma ina nan kuma lokaci da lokaci na ta aiki da su. To sai na zo kuma na zauna da mahaifina. To wanda ce rayuwa a taƙaice kuma har izuwa yanzu.
Na'am.
Na'am.
Ya sayyadi, sai ga ka kuma tsumbulbul tare da masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kai ga ka ba kasidun kake yi ba. Shin an fara yin kasidun ne tun a karon farko, ko kuma dai ya abin ya kasance tare da masoya Annabi?
Wato wani zauƙi da maye ne ijani sai haifar da wata ƙungiya da tattara masoya manzan Allah Na zama kamar mai ciwo da yake faɗuwa ya tashi, irin kamar farfadiya.
sallallahu alaihi wasallam.
Haka kawai sai rasa kaina, kawai in ba na ji hira Annabi ba na jin daɗi. Sai na ringa bibiyar mutane har kasuwa mazauninsu, kawai mai hirar manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Ko in bi ka gida in kwankwasa ka fito, mai hirar Rasulullah.
Sallallahu
Wannan sai sa muka na creating din mazauni da za a fito da daddare, irin al'adar Bahaushe, a ci abinci a taru, to mazan hirar manzan Allah zami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya kai shekara 20 da baya kenan. To wannan sai fara tattaro mutane, ana jin daɗin ina magana manzan Allah.
Sallallahu
Sai zama ana haɗa taro a je a yi. Wata rana an yi wani taro wanda ni nake karanta tarihin manzan Allah har zuwa safiya. Mu kaɗan, duk mun fi mu 20 da ba. An haɗu aka gayyato wani mutum yaro, na girme shi ba sosai ba a lokacin. To lokacin shekara 20 aka zare, za ki ga ai ban tsufa kama haka ba. Yawwa, to lokacin ya zo yaro da riga ya shara mara hannu, fara da wando. Sai aka ɗauko shi ne mai mana coverage na bidiyo haka. Wannan coverage ɗin da yake mana, sai na gan shi yana yi. To da muna cikin yaban Annabi, ina magana manzan Allah, sai na yadda wannan kyamarar. Kawai sai ya hau begen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yi, yana yi, yana kuka. Sai ni kuma sai iji zabtar da ni. Sai na tashi na riƙe shi. Sai na ga jin akwai abubuwan da yake buƙata don ginin karatun nasa ko ƙasidar da yake yi.
Na taimakawa.
Na taimakawa. Sai na kama shi, a ina kake? Ce min shi a Wudil yake. A Wudil, eh. Me ya kaka ce wannan abin da aka gayyato shi, me sana'a ka? Wannan coverage ɗin da nake shi ne sana'ata. Ina kake? Ce ina zuwa yi na bikin mata, in zo kuma na yi na lamarin Annabi.
Sallallahu
To ka zo mana, ni zan riƙe ka. Zan iya ɗaukar a alaka duk kowace in za ka hidimar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya yadda. Sai na je gida, sai na bashi guri. Muka zauna muka yi ta kai ya sunan ka? Ce sunansa Umaru. A Wudil kake? Eh. Ci to shikenan. Sai na bashi ɗaki muka zauna. Sai na fara gyare-gyaren ƙasidinsa. Daga nan sai aka fara masa suna da Fadar Bege. Shi kuma sunansa Umar Abdulaziz. Tun lokacin sai na riƙe shi, yana yaro, ko shekara 20 bai yi a duniya ba.
Nan ne mafarin haɗuwar.
Nan ne farin haɗuwa. Sai na riƙe shi, sai na zama ni ne uwa, ni ne uba, ni ne malami, ni ne shehi, ni ne murabbi, ni ne ci, ni ne sha, ni ne tufafi, ni ne abin hawa, ni ne masa aure, ni ne gurin zama. Sai na riƙe shi gam. Kullum zai fito mai karatu, kullum za mu yi karatu. Ba ko ba ma koyaushe ake wannan kasidun ba. Sai in lokacin dalili yayi, to sai kuma a ce aje, sai mu tafi da shi. To wannan sai ya buɗe wa sha'irai Hanya.
hanya.
Na ga miki yadda abin ya zama. Wasu kasidin da yawa na san ni ne na yi, amma shi ike biyawa. Za ki da kasidan ba ina faɗa. Wasu da yawa ni na rubuta, amma duk a bakinsa ake ji. To wannan sai ringa zuwa da sha'irai, wannan ya zo, wannan ya zo. To shari'a an ka zo, to sai kai ka zauna ka ɗau ilimi. In kai kasida, sai in ta dace da ayar Qur'ani da hadisi, gudun kar a jefa ƙarya ga janibin manzon Allah. To kin ji inda abin ya fara.
Na'am.
To na amsa tambayar.
Malam Sharif, akwai kasidun Fadar Bege wanda da kyar kaji ya yi kasida ba tare da ya ambato sunan ka ba a matsayin jagora malami da ya kula da shi hanya. Akwai kasidar da yake cewa, "Ya Allah dan sharu baba, Allah dan sharu babana."
Ya kake jin ire-iren waɗannan baituna da shi fadar bege yake aiki da su wurin koɗa ka a cikin ƙasidu?
Hajiya Zahara.
Na'am.
Ya kike ji idan ɗanki yana faɗa kyan ɗabi'arki?
Na'am.
Ya kike ji a ranki?
Akwai daɗi.
Haka nake ji. Haifarsa ce kawai ban ba.
Allah sarki.
Shi ko shi a gunsa.